Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafinmu mai suna Saudat na marubuciya Hafsat Bello, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Lokaci guda Zee ta ji wani irin sanyi na ratsa jikinta. Wani irin daɗi take ji wanda tun da uwarta Kaltum ta kawo ta duniya bata taɓa jin irin shi ba. Da sauri ta sanya kwaɗon da key ɗin cikin jakarta, sannan ta sake gyara zama. Ta ce, "Ola, na gode, na gode sosai. Ban san me da me zan biya ka ba." Ta faɗa cike da farin ciki. Ƙura mata ido Ola ya yi kafin ya ce, "Ke?" Idanu Zee ta zaro tana kallon sannan ta ce, "Ban gane ni ba, me kake nufi?" "Ina nufin na kwanta da ke Zainab," ya faɗa mata direct, yana mata wani irin kallo na ƙurilla. Cap, shi ne abin da Zee ta faɗa cike da ƙyama tana mishi wani irin kallo. Zainabu ta ce, "Me kake nufi?" Ya ce, "Wannan ita kaɗai ce hanyar da za ki biya ladan aikinki." Ya faɗa mata shi ma. "Wallahi Ola, ba zan iya ba, ba zan iya ba," ta faɗa tana ɗan ja da baya. "Dan ni budurwa ce, na san kuma ka sani." A fusace ya ce, "Ke budurwa ce ko ke ba budurwa ba ce ba damuwa ta ba ce. Ni kawai abin da nake so kenan. Ka faɗi kuɗin ka malam, kawai na biya ka." Ta faɗa tana zuba mishi wata harara. Baki ya taɓe tare da ɗaga mata hannu yana faɗin, "Za ki iya tafiya, amma ina tabbatar miki ke da Khalil ko a hanya." Zee ta saurin fasa kuka tare da dawowa ta tsuguna a gaban tana kuka alamar roƙo. Ta ce, "Please Ola, ka tambayi duk abin da kake so, amma ni wallahi ina ƙyamar ka, ba zan iya kwanciya da kai ba." Ta faɗa mishi kai tsaye tana kuka. Wani murmushi Ola ya yi sannan ya ce, "Shikenan, ni babu abin da nake nema in ba wannan ba, kina iya tafiya." Ya faɗa mata shi ma cikin ɗaure fuska. Zee ta kalle shi wani ƙatoto da shi gashi zabiya. Bayan zabiya wasu munanan ƙuraje ne akan fuskar shi. Duk da cewa babu wata ƙazanta a jikin shi, amma ina ba za ta iya ba. Gashi arne. Wani amai ma ta ce yana sake taho mata. Ta ɗora hannunta a kanta cikin tashin hankali. Ga samu ga rashi. Ta ce, "Please Ola, ka taimake ni." Daga mata tsawa ya yi, fuskar shi ya haɗe ya ce, "Ke Zainab, kin fa dame ni, za ki iya tafiya." Cikin matsanancin kuka da shashsheka Zee ta ce, "Na amince, zan yi." Fuskar shi a haɗe ya ce mata, "Ya kamata." Yana gama faɗa ya miƙe ya shiga wani ɗaki da ke falon, ba wanda ya shiga ɗazu ba. Sai da Zee ta ci uban kuka sannan ta miƙe ta bi shi tana tsine mishi. Adda Rabi ce kawai zaune a wajen tana kan wata farar kujera da ke gaban gadon. Ita kuma Saudat na kwance kan gadonta tana bacci. Idan ka kalli fuskarta dole ta baka tausayi, saboda yadda ta yi wani irin ramewa, jikinta ma haka. Idanuwanta duk sun faɗa loko. Ƙarar turo ƙofar ɗakin ne ya sa Adda janye idanuwanta daga fuskar Saudat ɗin ta kalli mai shigowa tana amsa sallama. Momin Amir ce, nan ta saki fuskarta tana cewa, "Sannu da zuwa. Hajiya ke ce? Sannu da zuwa. Ga waje, bismillah." Adda ta faɗa tana nuna mata kujerar da ta tashi. Momi ta zauna da murmushi kan fuskarta tare da ajiye jakarta. Ita kuma Adda ta zauna gefen kafar Saudat tana faɗin, "Sannu da zuwa Hajiya." Momi da ta tsira fuskar Saudat ido ta sauke numfashi a hankali tana faɗin, "Yauwa, sannunmu da juna baba, ya Saudat da jiki?" Adda ta kalli Saudat ɗin tana faɗin, "To ga ta nan dai, jiki da sauƙi za a ce, yanzu nas ta yi mata allura shine ta samu wannan baccin." Momi ta girgiza kai cike da tsananin tausayi ta ce, "To Allah ya bata lafiya." "Amin ya Allah," Adda ta faɗa still tana kallon Saudat ɗin da take bacci tana fitar da numfashi a hankali. Momi ta gyara zamanta sosai ta fuskanci Adda a nitse ta ce, "To baba, na zo ne akan maganar ma ina ta kwana, dan gobe muke sa ran tafiya Legas insha Allah. Zuwa ƙarshen sati kuma za mu wuce US. Shine na ce bari na zo na ji shawarar da kuka yanke kamar yadda kika faɗa." Adda ta yi jim na ɗan lokaci kafin ta numfasa ta ce, "To Hajiya."
Da a ce a ɗazu ma kika zo, na san da kin samu shi ɗan uwan nawa. Wato wan mahaifin ita Saudat ɗin. Gaskiya Hajiya, ba zan ɓoye miki ba, ran shi yayi matuƙar ɓaci da na zo mishi da maganar cewa kina so a baki Saudat domin sama mata lafiya. Hajiya, tambayar farko da ya min ita ce wace ce ke? Na yi ƙoƙarin ganar da shi amma sam ya ƙi ganewa. To na dai taƙaice miki magana, wallahi Hajiya ya ƙi amincewa. Momi ta zuba mata ido ko ƙifta babu na wani lokaci kafin ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta ce, sai kuma ta yi shiru tana jinjina kai cike da zallar takaici da damuwa. To yanzu bawa me abin yi kenan? Domin gaskiya barin yarinyar nan haka babban haɗari ne ga rayuwarta, ko don abin da yake cikinta. Momi ta sake faɗa a hankali tana kallon Saudat da ta fara motsa ƙafarta. Adda ta yi shiru kawai ita ma tana kallon Saudat ɗin. Nurse ce ta shigo riƙe da wata fefa a hannunta. Amsa mata sallamar suka yi suna kallonta. Ya jikin nata? Ta tambaya tana dafa koshin Saudat ɗin. Da sauƙi Adda ta amsa mata tana kallonta. Allah ya ƙara sauƙi. Gashi wannan takardar scanning ce, Dakta ya ce na kawo, gobe ake son scanning ɗin da safe. Momi ce ta amshi takardar tana dubawa, ita kuma nurse ɗin ta juya ta fita. Adda ta zuba tagumi kafin ta ce, Allah dai ya sauwaƙa, wannan ciwo na yarinyar nan yana cin kuɗi. Gashi tunda abin nan ya faru mijinta ko wani nasa bai leƙo ba. Ina ga ma ban sani ba. Ko wayarta ma ban gani ba. Momi ta ninke fefa sannan ta kalli Adda ta ce, wani miji kuma bayan sun rabu? Adda ta zaro ido tare da dafe ƙirji cikin firgici ta ce, rabuwa kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni fa in ce biri yayi kama da mutum. Allah sarki Saudat, ashe abin ne ya haɗar mata. Sai kuma Adda ta fashe da kuka. Shigowar Baba Nuhu da yaron shi ne ya sa sautin kukan Adda Rabi da daɗa da ruwa. Tana kuka ta sanar mishi da komai. Idanuwan shi kan Saudat ɗin har ta gama kwararo mishi jawabi cikin kuka. Ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, ba abun kuka ba ne Rabu, komai kika ga ya samu bawa to daga Allah ne. Mu dai addu'ar mu kawai Allah ya bata lafiya. Domin ni ma yanzu daga can gidan nata nake. Ba ki ga cin zarafin da uwar yaron ta yi mana ba. Amma ba komai, duk abin da Allah ya rubuta zai faru, dole ya faru. Allah ya sa hakan shine ya fi alkhairi. Momi ce kawai ta iya amsa da amin. Adda kuwa kanta yana ƙasa tana ci gaba da kukanta. Ki daina kuka haka Rabu, domin ba shi da wani amfani. Yanzu ku fara shiryawa kawai mu koma gida mu fara nema mata maganin Hausa. Ina ga zai fi wannan zaman a nan tunda kin ga mu ba wani ƙarfi gare mu ba. Adda ta kalli Momi da ta shiru tana jin su. Ita dai Adda ba ta iya magana, shiru ya ɗan ratsa na wasu mintuna kafin Momi ta gyara zama. Ta fara yi wa Baba Nuhu bayani yadda zai fuskance ta. Ya ƙyar ta samu ya fahimci manufarta. Washe gari Khalil ne a tsaye a kan faɗin gidan su Zee, ya haɗe hannayen shi a ƙirji yana ƙarewa gidan kallo. Fitowar yaron da ya aika ne ya sa shi sauke numfashi. Yana kallon yaron. Ta ce ka shigo. Kai kawai ya ɗaga mishi kafin ya bi bayan yaron har babban falon gidan. Mama ce kawai a zaune tana ganin Khalil ɗin ta saki wani murmushi tana faɗin, "Haba Khalil, wai dama kai ne ka tsaya a waje kamar wani baƙo? Bismillah." Ta faɗa tana nuna mishi seat. Zama yayi yana ɗan sakin ƙaramin murmushi sannan ya ce, "Ina kwana? An tashi lafiya? Ya maman taka?" Mama ta amsa mishi cikin sakin fuska. Ya ce, "Tana lafiya." "To madalla, bari a kira maka Zainab ɗin." Mama ta faɗa tana miƙewa. Bayan ta ya bi da kallo, shi dai yana jin wani iri. Mama ta tura ƙofar ɗakin Zee, kwance ta hango ta ta yi ɗaiɗai a kan gado tana bacci. Da sauri ta isa gaban gadon tare da ɗaka mata duka a bayanta tana faɗin, "Da Allah malama ki tashi, Khalil ya zo." Kamar a mafarki haka Zee ta ji abin da uwarta ta faɗa, a zabure ta miƙe zaune tana ware idanuwa. Da baccin nata gaba ɗaya ya tafi. Ta ce, "Mami kika ce?" Hararta mama tai tana cewa, "Ban sani ba. Kai ni dai Ummu Kulsum na rasa wannan wani irin bala'ayyen so ne kike yi wa yaron nan. Kamar shi kaɗai ne namiji a duniya." Tsaki ta ji ta ce, "Ko ma me abin so a jikin jinin Ramlat? Oho." Da sauri Zee ta ce, "Kin gani dai mama, babu ruwanki. Please, ni ina son kayana a haka." Tana gama faɗa haka ta duro daga gadon ta faɗa wani ɗaki. Tana zame rigar baccin jikinta. Mama ta zabga bayan tarara tare da juyawa ta fice. Tana zagin Zee ɗin.
Direct kitchen ta nufa ta sanarwa da masu aiki su haɗo mishi abin motsa baki. Ba tare da ɓata lokaci ba zai ta shirya cikin wasu haɗaɗɗun lace, riga da siket. Ba ta yi wani make up ba, ta fito tana wani zuba kamshi. Tunda ta fara sakowa Khalil ya tsira mata ido yana jin gaban shi na wani irin faɗuwa. Zazzafar soyayyarta da son kasancewa da ita yake ji suna yawo a cikin jinin jikin shi. Har ta ƙaraso inda yake a wani yangace ta zauna tana kallon shi. Murmushi ya sakar mata yana sake tsare ta da idanuwan shi da suka faɗa saboda ramar da ya yi. Khalil, yau kuma kai ne a gidan namu? Ta tambaye tana tsira mishi ido cikin zallar soyayyar shi. Kwaf ɗin hannun shi ya ajiye yana kallon ta. Direct ya fara magana da ita. Yana cewa, ban san me yake faruwa da ni ba. Na zo ne na baki haƙuri akan dukkan abin da ya faru a baya. Zainab, a cikin rashin sani ne, but na gane cewa ke mai ƙaunata ce. Tunda nake ban taɓa ganin mace irin ki ba. Kin so ni na wulaƙanta ki, but still baki daina so na ba. Ki yi haƙuri kin ji? Ya faɗa mata yana kamo hannunta yana kallon yadda ta kafe shi da idanuwanta da suka ciko da ƙwallar farin ciki. Wai Khalil ne yau a gabanta yana ce mata ta fi kowace mace a wajen shi. Gaskiya ta yi dace, jin abin take kamar a mafarki. Ki yi haƙuri Zainab, please ki ce wani abu mana. Wallahi Allah ina son ki, ina son ki da gaba ɗaya zuciyata. Sannan ina so na aure ki, ke ce rayuwata. Ya faɗa mata cikin wani irin shauƙin so, yana matsa hannuwanta. A hankali zai ta fashe da wani matsanancin kuka tana sake damƙe hannunsa cikin nata. Yanzu ta yadda ba mafarki take yi ba, Khalil ne a gabanta yake gaya mata waɗannan kalamai. Lalle bata san irin abin da za ta ce ba. Cikin tsananin farin ciki tana kallon tana kuka. A ruɗe ya tashi daga kujerar da yake zauna kusa da ita tare da janyo ta dab da shi. A gigice yake saboda kukan da take yi. Dan ya fara cewa, zai ki yi haƙuri ki daina kukan nan dan Allah. Kukan nan yana taɓa mini zuciya. Ya faɗa mata yana kai tafin hannuwan shi yana goge mata hawaye. Da sauri ta faɗa ƙirjin tana sakin wani sabon kukan na farin ciki. Sun kusan minti 5 a haka kafin ta ɗago kanta tana kallon shi. Tare da farin ciki ta ɗora tafukan hannuwanta a kumatuwan shi. Muryar ta har rawa take yi ta ce, za ka aure ni? Da sauri ya amsa mata yana kaɗa kai ya ce, yes baby, zan aure ki a cikin satin nan kuwa. Ya faɗa mata hakan. Idonta ta zaro tana kallon shi duk ya wani burkice mata. Sai ta saki wata irin dariya sannan ta ce, haba sweetheart, sati ɗaya fa ka ce. Ya to kuma batun mamanka, kana ganin ba za ta ji wani abu ba ta nemi ta raba mun ba saboda ba ku jima da rabuwa da matarka ba. Kar a ce ka yi aure da wuri. Ɗan tsaki ya ja tare da ɓata fuska ya ce, please ki manta da wannan magana. Please ki bari a ɗaura mana aure a cikin satin nan ko ranar Friday ce. Ya faɗa mata a cikin muryarsa duk a raunane. Ɗan jim ta yi sai kuma ta janyo wani kwalin lemu tare da ɗaukar kofi ta tsiya lemon a ciki. Ta ɗan kurɓa kaɗan sannan ta ce mishi, baby mu dai ba a hankali. Saurin katse ta yi da cewa, ni dai ba wani a hankali. Ya faɗa mata kamar zai yi kuka. Ita kam zai yi ta kamar ta miƙe ta tiƙi rawa saboda tsabar farin ciki da yadda take jin wani daɗi yana shiga a cikin zuciyarta. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.